الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yau ranar 20 ga watan Muharram, hijira shekara 1447, 15 ga watan 7, miladiya 2025. Za mu tashi a darasi na 18 daga cikin darussan at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Mundhiri daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Babin da za mu tashi shine at-targhibu fi mujalasatil ulama, kwadaitarwa game da zama da malamai, cewa zama da malamai abu ne mai alkhairi. Malam ya yi ƙoƙari ya kawo hadisai a cikin babin, wayanda hadisan da ya kawo guda uku ne, dukkansu malamai sun yi magana akan hadisan cewa ba su inganta ba. Kuma shi wannan babi na kwaɗaitarwa game da zama da malamai, ai babi ne wanda yake abu ne wanda yake mutabadir ila dhihin, wato abu ne wanda ba sai an ce maka ba, ba sai an ce maka ka zauna da mutanen ƙwarai yana da kyau ba. Ai da akwai hadisai ingantattu waɗanda malamin ya kamata ya kawo, amma ɗan adam ajizi ne, la'alla cikin ajizanci irin na ɗan adam sai malamin ya manta bai kawo waɗannan hadisai ba. Da akwai kamar misalin hadisin masalul jalisi salih wa jalisi su ka hamilil miski wa nafikil khir. Fa hamilul miski imma an tabta'a minhu wa imma an yuhziyaka wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, wa nafikhul khir imma an yahriqa thiyabaka aw yuharrika thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan khabitha. To da akwai irin waɗannan hadisai da dama waɗanda suka zo game da kwaɗaitarwa akan zama da mutanen ƙwarai, wanda duk ya kamata su bayyana a cikin wannan babi da malam ya yi ƙoƙarin kawowa, amma dai malam bai kawo su ba a wannan babi. Ina ishara ne akan cewa wannan babi abu ne wanda yake sananne a shari'a, cewa lalle ana buƙatan zama da mutanen ƙwarai. Zama da mutanen ƙwarai ko da yaushe alkhairi ne. Akwai falala da kuma alkhairai game da zama da malamai da mutanen ƙwarai, da malamai da adalan shuwagabanni. Duk sanda mutum ya zauna da su sai ya ƙaru da wani ilimi wanda wannan ilimin ba shi a cikin littafi, ba za ka iya karanta shi a littafi ba. Akwai wata ƙissa wacce a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, yana nan da ran shi, yana nan a garin nan namu na Kaduna kuma da ran shi. Na ji yana ba da wannan ƙissan, abu ne mai ban sha'awa matuƙa gaya, matuƙa gaya, cikin falala da zama da manyan mutane masu addini. Za ka ƙaru da abubuwan da yake ba a karanta su a littafi. Shi Sheikh yake ba da labarin cewa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ba su labari. Kaji isnadin hadisin ko isnadin asar ɗin. Ya ba su labarin cewa, la'alla wasu sun ji wannan maganan dan sananniya ne, labari ne sananne. Sai ya ba su labarin cewa wata rana suna zaune a wurin marigayi Firimiya Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, sai aka kawo ƙaran wani hakimi, ko la'alla kun ji labarin. Aka kawo ƙaran wani hakimi cewa shi wannan hakimin ya zo ya samu firimiya, ya shaida mai cewa waɗansu mutane sun musulunta, mutum 20 sun musulunta. Da haka firimiya ya ji daɗi, ya ɗauki manyan kaya guda 20, ya ce to gashi ka je ka ba su wannan, kowa ka ba shi daidai. Sannan kuma ga fan 20, tun da lokacin ba naira, naira lokacin Yakubu Gowon aka yi naira, to ba naira, sai dai fan ita ake amfani da ita.
Ya ba su da kuma fan 20, ya ce wannan fan 20 ɗin kowa a bashi babban riga ɗaya da fan ɗaya. Shikenan shi malam hakimi da ya tafi ya riƙe manyan kayan guda 20 duka. Ɗaya kenan. Ba saura fan ɗaya ɗaya ba? Su ma fan ɗaya ɗin gaba ɗaya ya soke, biyu kenan. Abu na uku, sai ya ce wa waɗannan mutane da suka musulunta kuma kowa ya ba da fan daidai. Wato bayan ya riƙe manyan kayan, kuɗin nasu shi ma ya soke, to sannan kuma su ba da fan daidai kuɗin musulunta. Shikenan wani tudu wani gangare, aka dawo aka zo a faɗa wa Sardauna ga abin da hakimi ya yi. Malam Abubakar Mahmud Gumi yana zaune a wurin. Da aka zo aka faɗa, Sardauna ana faɗa ne ga abin da hakimi yana shafa gemu yana dariya, yana shafa gemu yana dariya. Aka gama sai ce, to ai ku wannan hakimi naku, ai shi ai wannan hakimin naku ma ai mai adalci ne, saboda ai wani idan aka musulunta wani fan bibbiyu yake karɓa, amma ko naku hakimin fan ɗaya ɗaya ya karɓa. Shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce sai da ya ji kawai ya daina gani, wani jiri kawai ya ɗauke saboda wannan al'amari. Yaya wannan irin zalunci da wannan ta'annuti da aka yi ƙiri-ƙiri bayan Allah sun musulunta, amma ma ka ce su hakimin su ma ai nashi ma ai adalin hakimi ne, tunda shi fan ɗaya ɗaya yake karɓa, ai waɗansu ma fan bibbiyu suke karɓa. Malam Abubakar Gumi ya ji ya ce kaman idanun shi kawai ya rufe kaman zai faɗi. Ya ce ya saba yana zuwa wurin Sardauna akai akai. To wannan karan da aka yi wannan abin, wannan incidents ɗin da ya faru, da ya bar gaban Sardauna shine bai sake zuwa ba sai bayan sati 3. Shi da zai iya zuwa sau 3 a sati, amma sai da aka yi sati 3 sannan ya zo. Da ya zo Sardauna yake ce me, la'alla abin da ya faru ranan nan da waɗannan mutane suka kawo ƙaran hakiminsu, la'alla wannan abin ya ɓata maka rai. Ya ce gaskiya ne ranka shi daɗe. Ya ce to ai bai kamata su kawo ƙaran hakiminsu sannan kuma mu hau hakiminsu da faɗa, mu yi mai halin ƙaranta a gaban talakawan shi ba. Don haka sai mu kare mutuncin shi. Idan suka tafi, shi kuma hakimin sai mu kira shi sai mu kwaɓe shi. To ka ji halin manya. To yanzu ka ga wato gyaran da aka samu a wannan karatun da wannan ƙissan, gyaran na da yawa. Yanzu kaga inda a ce premier, Allah ya ji ƙanshi, inda a ce ya ce a haka hakimin, amma wannan akwai mutumin banza kaza da kaza, ko nan kaɗai ya tsaya bai komai ba, ko bai hukunta shi ba, ya ce amma akwai mutumin banza, hakimin zai daraja gaban waɗannan mutanen? Idan in ya ba da umarni za a yi mai biyayya? To yanzu kaga maimakon Sardauna ya fama da abin da ke gaban shi matsayin shi na firimiya, yanzu aiki biyu ya zama mai, ya kula da aikin da ke ofis ɗin shi, kuma ya je ya kula da aikin da hakimi ya kamata yi, saboda yanzu in hakimi ya magana ba za a ji ba. Ko kun gane? Yanzu ya ƙara wa kanshi aiki. Da haka sai ya koma, tunda yanzu ya muzanta hakimi, to shikenan abubuwan da hakimi ya kamata ya tsawatar a daina, shi sai ya koma ya dinga tsawatarwa kenan. Kuma zai iya? To kuma kaga kenan barna ta tabbata. Sannan kuma mutanen nan lalle za su raina wannan hakimi nasu, kuma a nan wurin duk wanda ya so ma ya kawo labarin ƙarya akan hakimin, to an nuna mai zai iya kawowa. Amma wannan abin da aka yi an gyara abubuwa da dama. Na farko ka gani an kawo laifin hakimin amma ba a muzanta shi gaban talakawa ba, to kaga zai ci gaba da aikin shi na hakimci. Wannan talakawan da suka zo sun san cewa wannan mutumi fa yana da daraja, yana da kima a wurin Sardauna, da haka za su dinga shakkan shi. Idan da akwai wanda ya so ya kawo labarin ƙarya wurin Sardauna akan wannan hakimin, to zai ga wanda suka kawo na gaskiya ma ba su samu wurin zama ba, ballantana shi da zai zo ya ƙarya. Duk wani maƙaryaci ma sai ya laƙume ya koma cikin kogon shi ya zauna.
To maslahohin da ke cikin wannan abun suna da yawa. Shi yasa wato da na gama jin wannan kissan daga bakin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wato abin da na ce Allahu Akbar. Na ce wato da akwai mutanen da su Allah ya yi su ne don su zamo shugabanni. They are born to lead. Kawai ni conclusion ɗin da na gani kenan. Da akwai mutanen da they are born to lead. Allah ya yi su ne domin su yi shugabanci. In ka ɗora su akan shugabanci, kan kujeran shugabanci, za ka ga sun cika ta tab ta cika. Wallahi malam. To su wa'annan mutanen they were born to lead. An yi su ne kawai domin su yi shugabanci kawai. Ka kalli hikima da basira. Ya kare mutuncin shugabansu, su kansu in ba su sani ba ya taimake su don suna da shugaba yanzu, wanda kuma sun san cewa shugabansu ba abin a wulaƙanta ba ne, da haka kowa zai shiga taitayin shi. Shi kuma shugaban daga baya sai a kira shi, wane eh to ya kai haka? To mutane sun zo sun koka, amma ba mu ci mutuncinka ba a gabansu saboda kare darajar shugabanci. Da ka koma ka gyara, kuma mun kula kana da yunwa. Saboda haka wannan kaya a ba su, kai ma kuma ga wata riga guda biyar an baka da fan 5 kuma an baka. Ba haka ake gyara ba? To kaga wannan shugaban zai yadda yayi wani ba daidai ba nan gaba? Ai zai ji kunyan yayi ba daidai ba. An ce ya gyara ɓannar da yayi. Kuma la'alla ma cikin kuɗin nan ya ɗan yi cefane, to an ɗan ɗebi wani kuma abu an ɗan bashi kuma. To sai ka gani an gyara fa, za a samu gyara. Don wani lokaci mu ne muke yin ba daidai ba. Za ka kira mutum ka bashi ₦100,000, ka ce ya raba wa mutane tara, shi ma kuma ya ɗau 10,000, kaga 100,000 ta ƙare. To ka bashi 100,000 ya ba mutum tara kowa 10,000 goma. Kaga a ƙarshenta shi bai samu 10,000 ba, domin a cikin tashi 10,000n zai sa caji a waya ya kikkira wa'annan mutane taran, kaga daga nan tashi 10,000n ta giɓi. Cikinsu wanda bai samu a waya ba, a ciki ne cikin tashi 10,000n zai shiga mota ya je ya neme su ya kai musu. Ƙarshenta dai in ka bibiya, ƙarshenta ya tsira da 8,000, kuma shi shine ɗan aiken. To kaga wani lokaci in dai ba a sami mai tsoron Allah ba, wanda zai ce to ai alhamdulillahi ni ko ban samu komai ba ma, ai ya ishe ni daraja a ce ta hannuna kuɗin suka fito. Wato ina tunawa lokacin muna makaranta, muna Misira, akwai wani attajiri a unguwanmu. To ni ina da wata ka'ida, wato duk halin da na shiga ciki lokacin ina karatu, duk halin da na shiga ciki bana wasa da abubuwa guda biyu. Bana wasa da sabulu da omo, bana wasa da dutsen guga. Kullum ina da dutsen guga na, bai ko ya lalace zan sai wani. To da haka duk rintsin da aka shiga zan yi wanka ne, wanki zan goge kayana. To masha Allah, kullum cikin wadata nake. Akwai wani attajiri a unguwarmu, sai ya fitar da waɗansu kuɗaɗe, balarabe ne. Sai ya samu wani balarabe a unguwan, sai yake ce mai da akwai kuɗaɗe wanda yake so za a raba wa ɗaliban ilimi. Don haka wa yake gani idan aka ba kuɗin nan zai riƙe amana ya raba kuɗin nan? Sai wancan balarabin sai ya ce ƙwarai ko eh, da akwai wanda lalle in aka bashi zai riƙe amana kuma zai raba. Ya ce wane ne? Ya ce Sheikh Murtaba. Ya ce mai to amma bari ku ji abin da ya ƙara. Da ya ce mai ni ne zan raba kuɗin, sai ya ce amma idan ya tashi ba da kuɗin a raba, zan raba kuɗin nan da amana, kuma ni ba sai ya bani ba saboda ni ne wadata ne. Shi ne san cewa duk bula bace ba ta kumfa. Ya ce wa attajirin, Allah sarki, attajirin ma ya rasu, Allah ya ji kanshi, bawan Allah. Ya ce eh, da akwai wanda zai raba kuɗin nan, zai raba, zai raba, kowa za a ba kowa, amma kuma shi in ka tashi bashi ka ƙirga mai mutanen da zai rabawa, shi kakkasa da shi, dan shi ne wadata ne, ba sai ka bashi ba. Shi ko mutumin da ya tashi zuwa, da ya zo ya same ni ya kawo kuɗi, kuɗi masu yawa masu kima, pound, Egyptian pounds.
Ya zo ya kawo, ya ce to gashi kuɗaɗe ne zaka ba mutum kaza wannan kuɗin, ga adadin kuɗin, ga adadin mutanen. Na tambayi wane wa zai raba kuɗin nan, ya ce kai ne, kuma ya ce kai dama baka da buƙata, saboda haka ga daidai kuɗin ka raba wa mutane. Shi kenan na ɗauki kuɗi kuma na raba su. To cikin waɗanda zan ba kuɗin da akwai wani amini na, Allah ya ƙara mai lafiya, masanin Alƙur'ani ne matuƙa gaya, ya rubuta Alƙur'ani da hannun shi ba mu san sau nawa ba, kuma masanin ilimin ƙira'at ne. Cikin abokananmu wanda muka yi karatu tare da su, ba mu san wani wanda yake da dagewa akan neman ilimi kaman shi ba. Mutumin Nijar ne, mutumin Maraɗi. La'alla mutanen Maraɗi in suna kallo na a TV za su san ko wane ne, dan yana nan da ran shi. Abokinmu ne, ana ce mai Malam Umar Abba Hassan, ɗan gidan marigayi Malam Abba, baban shi babban malami ne a garin, ya rasu. To shi amini na ne sosai, muna karatu tare. Sai to shi ma har da shi aka faɗa na ba da kuɗin. Shikenan shi kuma irin mutumin nan ne wato mai zuhudu, mai gudun duniya. Shi bai damu da rigar da zai sa ba, wandon sai ga wandon shi yayi sifirin haka, shi bai damu ya kum ko ya abin nan, shi kawai ba kawai karatu, neman ilimi, shi bai damu da jikin shi, san bai dame shi ba, bawan Allah. To shi kenan aka lissafta har da shi. To shi da na zo da na kawo mai kuɗin, sai nake cewa, Malam Umar, wai ka ji abin da aka yi? Wai yanzu Ramadan, sunan mutumin wanda ya ba da labari na, nace yanzu Ramadan shi aka samu aka ce za a raba kuɗi, amma ya ce wai ni zan raba kuɗin nan, amma ni ban da buƙatan kuɗi. Ka ji abin da Ramadan ya yi? Malam Umar ya yi dariya, ya ce to yanzu ka san abin da za a yi? Na ce a'a. Ya ce to abin da za a yi, ka kuɗin nan fan 100 ne nawa? Na ce eh. Ya ce to zan ɗau fan 50, kai ma sai ka ɗau fan 50. To da yake amini na ne sosai, shikenan haka aka yi. Eh, kowa na bashi fan ɗari ɗari. Shi Malam Umar da na bashi nashi fan 100n, sai ya ban fan 50, shi ma ya ɗau fan 50. To haka aka yi. Wato kaga shi al'amari na girma, al'amari na girma, duk wanda zaka aika to ka kyautata ne, ko yana da shi. Idan zaka aiki mutum ko mai kuɗi ne, ka kyautata ne, saboda shi ma zai ji daɗi. Domin wallahi so da yawa, so da yawa idan aka ba mu amana, so da yawa kuɗin aljihunmu sai ya shiga. Galibi in zaka ba da abu ka ce gashi nan liman ka raba, ƙarshenta namu ɗin na aljihunmu sai ya shiga. Saboda sai ka gama rabawa wani zai zo ya ce na ji kana raban kuɗi, ina nawa? Za kai za ka yi kashin kuɗin, in baka yi ba kuma to ai mutum yana siyan mutunci da kuɗi ko? Wallahi duk inda kuɗi zai iya siya maka mutunci, wallahi ka siya. Wallahi ba a faɗuwa a kai. In dai kuɗi zai siya ma mutunci, ka siya. Eh, ai ba a faɗuwa, riba ne kawai. Kaga za a zage ka, amma in ka ba da kuɗi ba za a zage ka ba, sai ka bayar ka wuce. Allah ya sauke. To wato na ba da misali ne da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da kuma marigayi firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, akan mutane ne masu daraja, masu girma. Duk wanda ya raɓe su ya zauna da su, lalle zai ƙaru da ilimi, zai ƙaru da hikima, zai ƙaru da fasaha, zai ƙaru da abubuwa da dama. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu karanta wannan babi namu. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce in kun zo wucewa ta dausayin aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Kalu suka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wa ma riyadul janna, menene dausayin aljanna? Qala majalisul ilmi, inda ake zama domin neman ilimi. Rawahu Tabarani fil Kabir wa fihi rawin lam yusam, kaman yadda ne bayani akan hadisai uku ne cikin babin kuma da'ifai ne, amma maudu'in babin akwai ayoyi na Qur'ani da hadisai wanda suke nuna tabbacin haka. Wa an Abi Umama, kaman yadda Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. To idan Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, to kaga idza rakantum ila alladhina aslahu tadkhuluna aljanna. Ma'ana mafhumul mukhalafa din, cewa in an ce in ka karkata zuwa ga azzalimai wuta za ta shafe ka, to kenan in ka karkata zuwa ga mutanen ƙwarai aljanna za ka shiga.
To akwai ayoyi da hadisai duk suna nuna wannan babi da malam ya buɗe lalle babi ne inda ya so ya cika shi da ayoyi da hadisai ingantattu da ya cika. An Abi Umamah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna Luqman qala li ibnihi ya bunay. Luqman ya ce wa ɗan shi, ya kai ɗana. Luqman mun san ba annabi ba ne, Luqmanul Hakim, wato mutum ne mai hikima. Yace alayka bi mujalasatil ulama, ya ce wa ɗan shi kalizimci zama da malamai, wasma kalamal hukama, ka dinga jin maganganun masu hikima, fa inna Allaha la yuhyil qalbal mayyita bi nuril hikima, domin lalle Allah yana rayar da matacciyar zuciya da hasken hikima, kama yuhyil ardal mayyita biwabilil matari, kaman yadda Allah ke rayar da matacciyar ƙasa da ruwan sama mamako. Rawahu Tabarani fil Kabir min tariqi Ubaidillah bin Zuhar بن زحر عن علي بن يزيد عن القاسم، وقد حسنها الترمذي لغير هذا المتن ولعله موقوف والله أعلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قيل يا رسول الله أي جلساؤنا خير؟ Cikin majalisan mu wanne ne yafi alkhairi? Qala man zakkarakum Allahu ru'yatahu. Cikin abokanan zaman mu wane ne mafi alkhairin mutum? Shine wanda idan kun gan shi za ku tuna da Allah. Wa zada fi ilmikum mantiquhu, kuma idan yayi magana zai ƙara muku ilimi. Wa dhakkarakum bil akhirati amaluhu, kuma ayyukan shi ya tuna muku lahira. Rawahu Abu Ya'la wa ruwatuhu ruwatu sahihi illa Mubarak ibn Hassan. At-targhib fi ikram al-ulama'i wa ijlalihim wa tawqirihim. Wannan babi zai magana akan girmama malamai da karrama su da mutunta su, wa tarhib min ida'atihim, da tsoratarwa game da tozartar da malamai, wa adamul mubalati bihim, da kuma rashin damuwa da malamai. Zaka iya samu a cikin al'umman mu ne wani bawan Allah limami ne na Juma'a, shi yake jagorantar mutane a sallan Juma'a, ya tsaya ya yi musu wa'azi, ya karantar, kuma ya yi sallah. Ga sallah, ga wa'azi, ga karantarwa, amma kuma al'umma ba su damu da halin da yake ciki ba, ba su damu da halin da iyalan shi ke ciki ba. Wata irin al'umma ce wanda muke rayuwa kawai kowa kan shi ya sani, wanda wato mutum ya riƙi harkan malinta wato ba ƙaramin jarabawa ba ce ya sa kanshi a ciki. Wannan harkan ta malinta ba, wallahi ba ƙaramar jarabawa ba ce ka sa kanka a ciki. Duk wanda ya bi wannan hanya, na farko dai tsakaninka da Allah da ya halicce ka, Allah yana ce maka atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Kaga daga nan aka fara jarabawan kenan tun farko ma tukunna. Allah da kake kira zuwa gare shi yana ce maka to kada fa ka ce musu su yi ka ƙi, ka ce musu bari ka ƙi bari. Kaga daga nan aka fara. To sannan kuma al'ummar da kake ciki, kar kai tsammanin cewa wai in ka faɗa musu abin da bai musu daɗi ba wai za su bi ka. Ba lalle ba ne, illa ƙalilan. Yawanci so da yawa mutum zai zo yana maka tambaya ne. Ta wani abokinmu yake ban labari, ya ce wani ne ya zo yana mai tambaya, ya ce ne da Allah malam ina da tambaya, sana'a ta sai da injin oil. Ya ce to amma injin oil ɗin da muke siyarwa ba farashinsu ɗaya ba, giredi giredi ne. Ya ce to amma da Allah akramakallahu, ni nakan siyo injin oil mai kyau, grade mai kyau, to amma da akwai wanda bai kai shi kyau ba, to sai na siyo wannan da bai kai shi kyau ba sai na haɗa da wannan, to sai na siyar da shi a matsayin mai kyau. To akramakallahu, in ne haka dai shubha ne dai ko? Ban sani ba ko kun gane tambayar. A'a, to ansa kenan shubha din ne. Wai shi fa abin da yake so fa, akramakallahu, da Allah a ce mana wannan shubha ne, ni dai kar a ce min haram. Shi dai matsalar shi, malam kar ka ce min haram, mu dai ko ka bar mu a shubha. Eh, wai shi dai kawai burin shi, to malam wannan abin nake shubha ne dai ko? Wai shi kawai shi burin shi a ce mai kaddi a ce mai haram, shi a ce mai shubha ne. Idan ya samu shubha ne, ai kawai shikenan a ci gaba.
Ya manta da wa man waqa'a fi shubuhati faqad waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'u fihi, an yarta'a fihi. Shi ya manta da wannan. Wai shi kawai shi dai malam wannan abin nake shubha ne dai ko? Wai har ma ya seta malamin akan ansan. Wallahi so da yawa wa'ansu in suna mana tambaya suna ƙoƙarin wai su seta mu akan ansan. Kai daga jin tambayan ka san gayi nan, wai kawai ana so ne ka ce eh kawai. Zai iya maka tambaya ta minti 2, minti 3, minti 5, yana so kawai ya gama wai tsara ka kenan ka ce ne eh kawai shi kenan, alhamdulillah. Dama yana da ra'ayi amma yana neman wanda za ya shiga wuta tare, da haka sai ya je ya nemo malamin unguwansu ya dan wurga mai igiyan, kaga sai ya ja ya ci gaba. Kawai yana neman abokin halaka ne. To za ka ga irin wannan kai kanka tukunna, bayan ga gargaɗin da Allah ya yi maka, ga mutanen da suke ciki, in ma za ka ba su fatawa suna so wacce ta daidai ne da ra'ayinsu. Eh, wannan abin dai shubuha ne dai ko in dai an dai samu dai shubuha ne, ai shikenan kawai. Sun manta da cewa shubuha ɗin kuma ita ce za ta kai mutum zuwa ga haramun. Irin waɗannan misalai suna da yawa, Allah ya sauke. Don haka malamai amana ce a wuyan al'umma, amana ce a wuyan al'umma su kula a tabbatar da cewa an ƙarfafa malamai akan abin da suke yi na kira zuwa ga Allah. Eh, ba wai wani abun da zaka goranta wa malami ba ne, saboda ka ƙarfafe shi akan abin da kai kayi imani da shi, kai kayi imani da sallan nan. Abubuwan nan da muke yawan zuwa mu ta ƙoƙarin karantarwa, ai inda a ce za a bar mu, inda a ce fa sallan nan ba ma haɗuwa mu yi ta, to Allahul musta'an, ban cire mu ba mu kanmu da muke karantarwa, da dukkan mu karanta ba za mu iya sallan ba, ba dan albarkacin jam'i da muke haɗuwa muna yi ba, ƙarshen ta da duk an daina sallah. To ka gani ashe muna amfanuwa da junanmu, kuna amfanuwa da mu, muna amfanuwa da ku, duk muna ƙarfafa junanmu. Ba za mu wadatu da ku ba, za ku wadatu da mu ba, kowa yana buƙatan kowanne. To waɗanda suke shiga gaban mu su yi mana jagoranci, idan alolan mu ta warware su faɗa mana gayi nan mu gyara, in sallar mu bata yi daidai ba su faɗa mana gashi nan mu gyara sallar mu, a koya mana ibada. Wancan satin na yi tambaya na ce a ina ne ake cewa namiji ya yi idda, ko kuma matar aure da mijinta da komai ba zina ba, ba komai ba, a ce sai ta yi idda kuma tana gidan mijin kuma ba aurenta ya mutu ba ne. Kuma wannan tambayar da ne tambaya wancan satin ba amsa ta ba, na ce ta yi tsauri da yawa ne withdrawing ɗin tambaya ta. Tana fa aukuwa fa, kuma fa ana yin laifi fa wannan iddan da matan ba sa yi, kuma ana laifi fa. To irin waɗannan abubuwa waɗanda suka zauna kan kujera domin su kare muku wannan ɓangaren, a taimake su, a ƙarfafa musu, a yi ƙoƙari a ga yaya za a yi a kare mutuncinsu da mutuncin iyalinsu. Ba ni na cewa ba ni kaina ba, ni ma'aikacin gwamnati ne alhamdulillahi, amma da akwai ƴan uwana masu karantarwa waɗanda yake wallahi malam Allahul musta'an, kuna dai ganin su ne irin ta tawa ɗin, suna wanki da guga, eh, za su sanya omo su wanke kaya. Wa'insu daga cikin limaman da suke ba mu sallah a unguwanninmu inda muke kamsu salawat, ban ce nan masallacin ba, wani limamin da kanshi zai wanke kayan, da kanshi zai shanya, da kanshi zai goge. Wani limamin kuma zai fito zai ba ku sallah, ya fito da asuba duk sanyi, duk ruwan sama, ko shi da ladan ne sai sun yi sallah. Ya tsare muku wannan al'amari, a kula da mutuncinsu, inda suka ɗan yi kurakurai a kau da kai. Ta Sardauna ɗin ne, Allah ya ji ƙanshi. Idan kun kare mutuncin masu mutunci a cikin ku, to al'umma za ta ci gaba tafiya cikin mutunci. Amma idan ya zamana cikin mu ba manya, wallahi mun halaka. Duk yadda ya zamana mun wayi gari cikin mu ba masu mutunci, wallahi mun halaka. In ya zamana masu kuɗin unguwanni ana zagin su, ana cin mutuncin su, limaman unguwanni ana zagin su, ana cin mutuncin su, malamai unguwanni ana zagin su, ana cin mutuncin su, sarakunan mu da dagatan mu ba su tsira daga bakin mu ba, to wallahi za mu zama al'umma mara daraja. Mu kare mutuncin waɗan duk wani da ka gani mai daraja, To ka kare mutuncin shi. Wallahi ba a malamai ko shugabanni ko sauransu ba, ko a 'ya'yanka, ko a 'ya'yanka. Idan kana da 'ya'ya cikinsu akwai manya, wani ba daidai ba, kar ka zage shi a gaban ƙannen shi. Ka kora ƙannen gida. Don ka kora su gida, in bugun shi ma kake so ka yi ka dakar, kaga za ka iya ne. In ka targaɗe, ka je ka kai kanka wurin mai gyaran targaɗe. A'a, to kai ina, kai ina dukan abin nan ko dago ba kai, amma in ka sa kanka kai ka jiyo. Amma ko ma me za ka yi, kora ƙannen shi gida, saboda ya zamana yana da wata ƙima. Sannan shi ma kuma zai san ko ka zazzage shi, ka gaya mai magana, sai da ka kora ƙannen shi gida kai ne, to zai san dai cewa ka kare ne wannan mutuncin. To kaga fa a ƴaƴanka kenan a gida, kar ka yadda ka sani ka yi abin da ƙannan za su rena yayyan. Hakan nan su ma matan sai haƙuri. To amma dai hakan nan ko da ta maka ba daidai ba, ka yi haƙuri, kar ka cizga ta a gaban ƴaƴanta. Dan da akwai lokacin da zai zo ita za ta dinga tsawatarwa a gidan, ba kai ba. Wannan ƙa'ida ce ta rayuwa. Na faɗa muku, a duk inda ake zama na auratayya da miji da mata da ƴaƴa, to tsawatarwa step uku ne: step 1, step 2, step 3. Step na farko shine kai mai gidan da ka auri mace, to dama tana shigowa za ta yi likimau ta fahimci ya halin mutumin nan yake. In ma an kawo ta, za a ce to ki haƙuri da shi, kin ga an kawo ki baƙon gida, ki tsaya ki fahimce shi. To kuma haka ne, ko ma ba a faɗa mata ba, ɗabi'a ce, haka Allah ya yi mutane. Za ta tsaya ta ga wannan sakarai ne ko tsayayye ne. In ka nuna mata sakarci, to sakarci za a yi ta yi a gidanka har bayan ka mutu. Idan kuma ka nuna kai namiji ne, to za ka ɗora ta akan abin da kake so a yi kenan ko bayan ka mutu. Ka saba mata kana fita asuba, za ka tashe ta asuba, ‘ya'yanka za a tashe su sallan asuba. Ka nuna mata ibada, ka nuna mata kiyaye sallah, ka nuna mata baka yadda ka ji an yi zagi a gidanka ba, a ce wane kazanka ba dai gidanka ba, ba a zagi a gidan. Ka tsaya, ka tsaya wannan, ka riƙe wannan makaranta, yara su tafi akan kari, tarbiyya, meye revision ko muraja'a in an dawo, tsafta, a wanke gida, a share gida, a share bayi, a gyara kicin, kar a kwana da kwanuka abin nan duk kyankyasai ya cika. Duk wannan ka zama tsayayye. To kaga wannan wahalan da zaka yi ta yi, zaka yi wannan wahalan ne idan Allah ya baka tsawancin kwana har zuwa wurin shekara 60. Har zuwa shekara 60 iyakanta kenan. To daga wannan karan ne matar za ta yi taking over. Sai kaga ana hira ana cewa, Allah sarki, dan ba ku san alhajin da ba ne, wallahi in da da ne aka yi kaza, wallahi da Alhaji ya ci kaza kazan ku. Ba ana faɗan haka ba? To ai ka'ida ce, ai wannan kaza kazan da kake ci yana da lokaci. Da akwai lokacin da wallahi zaka dawo kai likimau, matar ce za ta zamo kuma mai tsawatarwa. To kaga dalilin da yasa aka ce ka riƙe gida kenan. Dan in ka kai shekara 60, to zaka dawo kuma ka ga matan ne kuma za su dinga kai kaza, kun san babanku baya son kaza fa, kun san babanku ba ana ji mata na faɗan haka ba? Za a ce kar ku yarda babanku ya dawo ba ai kaza ba, kun san fa baya son kaza. To su sun yi taking over, kai mata fasin ta ɗauka. To ana nan ana nan, isu mata nasu tsawatarwan bai daɗewa, la'alla shekara 10 zuwa 15. To daga nan ita ma za ta yi ritaya, 'ya'yan nan duk an ɗora su akan abin da ake so su yi, ko na sharri ko na alheri. To daga nan ne sai ka ga 'ya'yan manyan 'ya'yan kuma sun yi taking over. Idan ka nuna musu 'ya'yanka gabaki ɗaya ɗaya ne, ba bambancin ɗaki, to haka za su yi. In ka nuna musu kowa 'yan ɗakin su daban-daban ne, a gaban idonka za a raba gidan tun kafin ka mutu. To idan ka ɗora su kan saiti, to lokacin da kai da uwarsu ko da iyayensu mata shekaru sun zo, to su kuma 'ya'yan za su yi taking over gidan. To shine fa za ka ga daga abu ya taso, yaran za su miƙe su ce ba haka za kai kanka ma ne gidan. Idan kai sakaci kan wani abu, sai ce baba da Allah kai haƙuri, wannan abin ka bari mu za mu yi handling. Sai ka ce to shikenan. Sai an zo neman ƴarka, ka ce kai ku je ku samu wanta wane, ai ba da ni, ai ni yanzu bana magana. Kawai sai ga komai. Idan aka taso, to yaya kai kanka za ka kira yaran, yaya za a yi abu kaza ne? Sai ce eh baba, a yi kaza, a yi kaza.
Ai abin da ka shuka ne yanzu kake girba, saboda ka yi shuka mai kyau. Da ranka zaka ga 'ya'yanka sun fara aurar da ƙannensu. Da ranka zaka gani ba za ka yi wata yarinyar kayan ɗaki ba, su za su yi, in dai Allah ya ba da tsawancin kwana da rayuwa mai albarka da abin yi ɗin. Da ranka zaka gani wata matsala ta taso na makwabta, 'ya'yanka za su gyara, ba sai ka sa baki ba. To step uku ne rayuwa take. Step ɗin kai mai gida ka tsawatar, kai setin abin da kake so rayuwar gidan ta kasance a ƙarshe. Daga nan mata ta ɗauka, daga nan 'ya'ya su taking over, ku kuma kun zama 'yan kallo, kuna zaune sai dai a yi ta muku hidima, sai dai kawai ana yo maka ɗinki ana kawo ma. Su kuma waɗanda suke gidan aure mata su ta yo farfesun kaji da miyar dage-dage. Lafiya lau, ka seta komai kenan. Eh, amin amin malam. Ba dan wato ba a san wa minhum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a ba, da mun ce Allah ya kai mu mu ma mu waɗannan shekarun, amma kai Allah bai wa rayuwa albarka. To wannan shine haka rayuwa take jama'a. A san darajar masu daraja, a girmama waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama, malamanmu da limamanmu a kiyaye mutuncinsu da darajarsu. An Jabirin, daga Jabir radiyallahu anhu, annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama kana yajma'u bainar rajulain min qatla Uhud. Da aka yi yaƙin Uhud, a wannan yaƙi Allah ya jarraba al'umman annabi sallallahu alaihi wa sallam, an kashe sahabbai 70, kuma gashi an yi wa musulmai jina-jina. Don haka ba a da ƙarfin da za a haƙa ƙabari 70. Don haka sai dai a yi ƙabari, idan aka yi guda ɗaya tun da lahadu ake yi, shi tsarin ƙabari lahadu kuma za a haƙa shi ne ya yi zurfi kamar tsayin mutum, lahadu kenan. In aka yi ramin ya kai tsayin mutum a tsaye, a kwance kuma kamar tsayin gawa ɗin. To idan aka yi wannan ramin ya sauka har ƙasa, to daga can wurin ƙafafu a ƙasan kenan, bangon gabas, to sai a ci bangon gabas, a ci a ci a ci a ci bangon sosai. To kaga tunda yana da tsayi ai ba zai rubta ba. Idan aka ci bangon gabas ɗin sosai, to shine lahadu. To shine in za a kawo mamaci sai ka ji wani hadisi ya ce idan za a sanya mamaci a kabari a sa shi ta ƙafa. To mu da yake ba lahadu muke ba sai mu kasa fassara hadisin, saboda dama mu kabarin mu ƙarami ne, kusa kusa ne. To ina ne sawa ta kafa, ina ne sawa ta kai? Ai kawai kwantar da shi za a yi. To amma da yake su lahadu suke, ma'anan hadisin kenan, in za a sanya mutum a kabari ba kan za a zuro ba, ya zamo fa kubkibu fiha hum wal gawuna, a'a sai a sanya ta ainihin ƙafafu, sai a zuro shi ta ƙafafu. To shine idan aka sanya mutum, mutane biyu ko uku suna cikin kabarin a tsaitsaye, sai su karɓo shi, sai a sanya shi ramin da aka ci gabas ɗin nan, to sai a sanya shi a ciki, sai ya kalli bango. To sai a ce a miƙo tubali, sai a kawo tubali, sai a sassanya daga wurin kanshi, a ta sanyawa yana tokare shi, sai a rufe wannan ramin na ƙasa da wannan jerin tubalin. To waɗanda suka yi aikin sai a kamo hannunsu sai su fito. To idan ka zo ka kalli ramin ka leƙa, sai ga ba kowa ciki, saboda shi lahadin da aka yi yana da zurfi, kuma an kwantar da mutumin ya kalli gabas, an kawo tubali sun yi haka haka, an sassa a bayan shi, an rufe shi, an fito, za ka ga ba komai cikin ramin. So saboda ƙasar su sahara ce, kuraye da kyalkeci da ke zuwa suna tona kabari, to ko sun zo sun tona ko sun kai ƙasa ɗin, za su tarar ba mutum. To shine lahadu da ake yawanci yanzu. Lahadun da muke ƙoƙarin yi ba fa lahadun ba ne, ba daidai ba ne, kawai dai mutane ne suke ba mu wasiya, suna ba mu wahala. To ai zai yi wuya a irin yadda ake yi din, kawai dai ana dai ba mutane wahala, Allah dai ya kiyaye. To shine lahadu. To saboda a ce za a yi irin wannan kabarin guda 70 bayan an gama jihadi an yi jina-jina, da wuya. Guda ɗaya ma in za a haƙa ai sai an yi rabin yini. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya a dinga sanya mutum biyu a cikin kabari ɗaya. Kenan idan aka zo binnewan sai a ce to cikin su wane ne mahaddacin Alƙur'ani? Sai a ce gashi nan, sai a ce to shi a sa shi daga ciki, yana cikin uwarɗaka, shine gaba. Idan aka sa shi aka sanya mai tubali, to sai kuma a kawo wanda bai kai shi hadda ba, sai a sa shi a baya.
Kaga tubali ne a tsakaninsu, to sai a fito sai a sanya ƙasa a rufe. To ma'ana a nan wurin shine an nuna maka albarkan Alƙur'ani, cewa ko kabari za a shiga, mai Ƙur'ani ne ake fara sawa a gaba. To shine ya ce ya'ani kabar, wato kabari. Summa yaqulu, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhuma aktsaru akhdhan lil Qur'an, cikin wa'annan su biyu, cikin su wane ne yafi haddan Alqur'ani? Fa idza ushira ila ahadihima, idan aka nuna ɗayan su, qaddamahu fil lahad, sai a gabatar da wanda yafi haddan, shine daga gabas, shine a cikin lahad din, sannan ɗayan sai a sa shi daga falo, shi wancan yana uwar ɗaka. Rawahul Bukhari. To kaga nan wurin an nuna cewa lalle ma'abota ilimi har a cikin kabari ana son zama da su. وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من إجلال الله، lalle daga cikin girmama Allah akwai ikrama dhishaybatul muslim, girmama mai furfura musulmi yana cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda kaga wanda yake da furfura, ka girmama shi. Wa hamil Qur'an, da mahaddacin Alqur'ani, ghairil ghali fihi, amma banda wanda yake wuce iyaka cikin Alqur'ani, ya haddace Alqur'anin amma kuma ya sa bid'a a gaba. Ga Qur'ani Allah ya bashi, amma kuma ga bid'a teme kanta, to Allah ya sauke. Wal jafi anhu, banda kuma wanda yake jafa'i, gashi dai ga Qur'anin amma kuma ga sheke aya. Wa Ikrama dhis sultan al muqsit, daga cikin girmama Allah akwai girmama shugaba adali, akwai girmama shugaba adali. Rawahu Abu Dawud. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala albarakatu ma'a akabirikum. Allahu akbar. Da Allah ji dai wani hadisi malam. Annabi ya ce albarakatu ma'a akabirikum, albarka na tare da manya. Ma'anan fa hadisin kenan, albarakatu ma'a akabirikum, albarka na tare da manyanku. Ya zamana ana girmama na gaba, ana girmama manya. Shine al'umman mu, mu ba Turawa ba ne, mu musulmai ne. Kawai za mu je mu ɗauko abin nan ɗabi'an Bature, kawai kowa ɗaya ne? A'a, wallahi ba ɗaya ba ne, da bambanci. Wai a ce kowa ɗaya ne, wai freedom ne. Kawai yaro in dai ya riga ya kai shekaru legal age, to duk abin da ɗan shekara 60 zai yi, ɗan shekara 18 ma zai yi. In ji wa? Babu sanin darajar na gaba. In sai ga an zo ana bin layi, jikanka in kai wasa sai ya taka ka. A da kuma sai ka gani an babba manya wuri, su kuma manyan saboda tausayi sai su ce to yara kuma su yi layi a nan. Idan aka ba babba ɗaya biyu sai ce to ku ba 'ya'yanmu tukunna. To sai ka gani ƙarami yana girmama babba, babba yana jin tausayin ƙarami. Kaga ta rayuwa ta tafi daidai kenan. Annabi dai ya ce albarka na tare da manya, a dinga zuwa ana duba manya, abokanan mahaifinka, ƙawayen mahaifiyarka, gwaggwanninka, innoninka, kawunnanka, baffanninka, akwai albarka cikin zuwa wurinsu. In dai kana zuwa wurinsu nan, to in Allah ya yarda ba za ka taɓe ba, za ka dinga ganin haske cikin aikinka, cikin kasuwancinka, cikin al'amuranka na yau da kullum, in dai kana zuwa kana gaida manya. To musamman kuma inda za ka ɗan samu, ka ɗan samu wata dabara. Meye dabaran? Kar ka rena alkhairi. Kar ka ce to ni dai zan je na gaishe su amma ni ban da ko sisi. A'a, na taɓa faɗa muku wannan sirrin ko a nan wurin. Na ce idan za ka je, ko da ba ka da kuɗi, kana da ƴar wata ƴar 500 misali, kar ka ce in na baya 500 me za a yi. A'a, ka ɗan sai sabulu ne, ko da wannan dai sabulu mai sauƙi, ka ɗan samu ka ɗan siya ko ƙwaya biyu ne, ka sa a takarda jarida, ka ɗan lulluɓe. Idan ka je wurin wata tsohuwa ka gaishe ta, ka ce ga wannan sabulun a yi miki wanki. Za ta sa albarka, za ta karɓa, za ta ɓoye. Ba wankin za a yi mata da shi ba ai. Ana nan ana nan, ita ma wata za ta zo wurinta mabuƙaciya, za ta waiga da ce to ni ne nake da shi a ɗakin nan da zan baki. Ta waiga nan sai ta ce ah, hai ko ga sabulu da kin ko wani ɗanawa ne ya kawo min, gashi ke ma ki ci arziki. Kaga abin ya tafi in progression kenan.
Yana ƙara ci gaba kenan. To irin wa'annan albarkan, wallahi baka san wata addu'a da za a yi maka ba, baka san ɗaukakar da Allah zai maka ba akan wata addu'a wacce ka siye ta da ₦500, amma baka san girmanta ba. Ƙarshen ta wani ya ba da miliyan 1 bai samu wannan addu'an ba. Wata sadakar ta ₦200 an maka addu'an da Allah ya amsa. Da haka manyan nan kar a raina alheri da za a yi musu. Na taɓa jin wani suna auren ya da ƙanwa, abokanai ne suna auren ya da ƙanwa. Sai shi ɗayan yake cewa ɗayan, ai shi in ya je gaishe da wance surukar tasu ba ta sakin fuska, sai yake ta ɗaure ɗaure menene. Sai ɗayan sai yake cewa, kai ne baka gane ba, ai idan zaka je ko da ɗan goron nan ka ɗan ƙunsa dai a abin nan, ka je ka ce to ga wannan kuma. Karkare na abin da shi wancan yana tunanin sai ya samu da yawa zai kai. Shi kuma wannan mai wayan in dai zai je bai rena abu komai kankantan shi. Yau ko jakan tofi wannan siminti in sweet, ɗan jakan suwi na ₦500 ko 400 ka ɗan samu ka ce gashi in jikokinki sun shigo kya dinga ba su alewa, za ta fasa jakar suwin nan ta aje a gefe. Wani jikan ya zo a ɗan ɗauki ƙwaya ɗaya a bata. Jikokin ma za ma su dinga zuwa, mun zo gaishe ki ne, suwi suka zo sha, sai ta ɗauka ta ba su. Idan ya ƙare sai ta fara addu'a, Allah sa wane ya zo ya gaishe ni ya kawo min suwi. Kai baka san wannan suwi ɗin da kake kawowa, baka san alkhairin da yake janyo maka ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce albarakatu ma'a akabirikum, albarka na tare da manya, a nemi albarkan manya. Allah ya mana albarka. Rawahu Tabarani fil Awsat wal Hakim wa qala sahihun ala shart Muslim. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama qala laysa minna man lam yuwaqqir al-kabir, wanda bai girmama babba ba mu ba shi. Wa yarham as-sagir, bai tausayin ƙarami. Wa ya'muru bil ma'ruf, bai yin umarni da kyakkyawa. Wa yanha 'anil munkar, bai hana mummuna. Hadisin dai malamai sun yi magana kan ingancin shi, bai inganta ba, amma ma'anan shi abu ne wanda ya tabbata da ayoyi na Qur'ani da hadisai. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Hibban fi sahihi. Wa an Abdullah bin Amr radiyallahu anhu yablughu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala laysa minna man lam yarham saghirana. To kaga wannan ya inganta. Eh, kaga in mun ce waccan ruwaya bata inganta ba, to wannan ruwayar ta inganta. Annabi ya ce duk wanda bai jin tausayin ƙaramin mu ba mu bashi. Wa ya'rif haqqa kabirina, kuma duk wanda bai san haƙƙin manya ba, ba mu bashi. To duk sanda aka samu wannan, to zaka gani al'umma ta zauna lafiya. Ko a unguwanni ne, wani yayi ba daidai ba, ko yayi wa wani wani abin da bai dace ba, ko ya zo wani babba yana zaune ya miƙe ƙafafu, wani yaro ya zo ya tsallaka shi, ka kira shi ka ce wannan ba ka ganin sa'an ubanka ne? Wannan ba ka ganin sa'an yayanka ne ɗan Ladi? Amma ka zo ka tsallaka shi. Kuna ƙwallo kun ga wannan zai wuce, ba ku san ku riƙe ƙwallon ba, zo nan ka gani, wannan ba sa'an kawunka wane ba ne? Amma ya zo zai wuce, don kun gan shi da yagaggiyar riga kuna ta ƙwallo, ba ku ma san mutum zai wuce ba. Ana tsawatarwa, ana tsawatarwa. In dai ana kwatanta wannan, to alkhairi ba zai rabu da wannan al'umma tamu ba, kuma za ku ga musiba ba za ta faɗo mana ba. Wannan burbushin tarbiyyar da yake nan har yanzu a cikin al'ummar mu, alhamdulillah, yana fa cikin abin da ke taimakon mu. Amma kun ga duk wani abin da za a shirya don a wargaza mu, an fa shirya shi ready, amma Allah yake ta ba mu kariya albarkacin musulunci da albarkacin wannan tarbiyya ta musulunci wacce iyayenmu suka rene mu a kai. To sai a riƙe, kar a saki. Allah ya ba mu ikon riƙewa. Rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shart Muslim. Wa an Ubadah ibn as-Samit radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala laysa min ummati man lam yujilla kabirana. Kaji, duk wanda bai girmama babba bai cikin al'ummata, ba ni bashi. Wa yarham sagirana, bai tausayin ƙarami. Wa ya'rif li'alimina haqqahu, duk wanda bai san haƙƙin malamai ba, Annabi ya ce ba mu bashi. Amma wani sai ya tashi ya kuɗin goro, ya ce malaman nan kaza, malaman nan kaza, ina amfanin haka? Rawahu Ahmad bi isnadin hasan wa Tabarani wal Hakim illa annahu qala laysa minna. To ina gani sauran 'yan mintuna Bari mu tsaya mu yi tambaya don kada garin tambaya mu dinga wuce lokaci kuma. Akwai mutanen da suke zuwa daga nesa, ya kamata mu yi la'akari da su, kar mu dinga riƙe su ga yanayi na damina. Za mu tsaya a nan insha Allah. To, tambaya. A yau ne za a yi wa tambaya? Zan yi tambaya kuma na ga yau ne za a tambaya? Ban gane ne za a tambaya ba. Kan magana mene? To ai ni zan tambaya, ku za ku bani ansa. A ban gane a'a ba. To kai za ka ba mu ansa kenan. Allah ya taimaki malam. Ai kai an ce kai baka da Malam Abdullahi, aka ce ko me za a bayar shi yana cikin mawadata dama. Yawwa to. Na'am malam, bismillah. Na'am malam, bismillah, na'am. Akwai mai tambaya? To babu. Na'am malam, me tambayan ka? A'a, yana jin bacci. Me tambayan ka malam? An ba shi izini bai yi ba. Na'am. To yaya aka yi? Ba na ansan da ji. Yana nan? Na. To shine dai maganar da Malam Abdullahi ke yi cewa ne akwai mai tambaya? Na'am malam. Na'am. Na'am. Bid'o'i da sauransu, ga Qur'ani amma ga bid'a.
Wannan bid'a a cikin karatun Qur'ani ko bid'a ta rayuwa?
Eh, wato gaba ɗaya kowanne, amma abin daraja daraja ne. Da akwai wanda bid'ar da yake yi ɗin kaɗan ce, irin abin da ba a rabuwa da ita. To wannan ka gani ana kau da kai. Irin wannan kuskuren zaka gani zai wuya a samu wanda yake kuɓuta daga gare shi. Amma wanda yake shi bid'an nan ita ce unwanin shi, kuma ita yake kira zuwa gare ta, kuma ita yake kai, kuma ga haddan Qur'ani, to shi aka ce an cire shi daga layi. Amma wanda yake mahaddacin Qur'ani ne, amma kuma la'alla da akwai wani abu da yake yi wanda yake na bid'a, wanda bai ɗauke shi asali ba, kuma ba wai yana kira zuwa gare shi ba ne, irin wannan kurakuran ba a raba mutane da shi. Idan ka ce duk wanda ya kuskure ko kuma duk wanda ya wata bid'a ba za a girmama shi ba, to ai ƙarshen ta sai ka waye gari baka girmama kowa. Amma wanda ya ɗauki bid'an matsayin addini, ya ɗauki bid'an matsayin addini kuma yake kira zuwa ga wannan bid'an, to kaga wannan abun a ƙaurace ne. Na'am, shi ake magana. Na'am.
Mutane da tambayan bid'a a cikin karatun Alƙur'ani, akwai wani abu da faruwa da ya tambayi ya bidiyo wani ke karanta
Na'am. Na'am.
ya
Ƙwarai ƙwarai, abin nan irin yadda gardawa ke ba, yana magana ne akan wani irin karatu wanda gardawa kan yi. Za a zo ana karanta Ƙur'ani, ana ihu, ana dariya, ana madda, ana ja, ana irin musamman idan ana harji ɗin nan. Za a zo ana harji. Da akwai in mutum yana duba social media kaman a Facebook, da akwai waɗansu shafuka wanda ni kaina ina following ɗin shafin, don shafin yana matuƙan burge ni. Da akwai shafin da ake cewa Mu Koma Tsangaya. Wannan shafi Mu Koma Tsangaya akwai abubuwa na ƙayatarwa matuƙa a ciki. To amma kuma za a ga wani lokaci akwai bidi'o'i da ake kawowa ciki. Za a ga yadda waɗansu gardawan suke wasa da Ƙur'ani. Kaga an ce za a yi wani taro na gardawa, za a zo a taro, za a sassauke Ƙur'ani. A ga wannan cikin awa nawa zai saukan Ƙur'ani, wani a cikin awa 6 zai saukan Ƙur'ani. Za a zo a yi taro ne na gardawa, za a zo a zauna a yi ta karatu, wani yana daga tsaye yana karatun, ya tsalle, ya rawa, ya juya, ya ta abin nan shakiyanci iri-iri, wai taro ne na gardawa. To kaga wannan ai rashin girmama Alƙur'ani ne, rashin girmama Alƙur'ani ne. Duk irin wannan ka gani abubuwa ne wanda ba su dace ba. Waɗannan jahilci ne ke damun su.
Domin Allah ya ba su Qur'ani ƙwarai da gaske, amma ba su da fiqihu. To kaga ya kamata a karantar da su fiqihu sai ya daidaita su. Ba abin a ƙaurace musu ba ne, abin a kira su ne a karantar da su. Allah ya taimake mu. To tambayar da na yi wancan karan, na ce a shari'a akwai matar da take a shari'a tana da aure matan, kuma ba zina te ba, ba laifi te ba, ba komai te ba, ba laifin da ta yi, ba laifin fari bare na baki. Amma kuma a shari'a za a ce wannan matan ta yi idda, ta yi istibra'i. Za a ce ta yi istibra'i, kuma a ce mijinta kar ya sake ya kusance ta. To shine muka yi tambaya, wace mata ce wannan? Wace mata ce ake cewa ta yi istibra'i? Ga ta da mijinta fa da komai, amma a ce sai ta yi tsarki ɗaya. Me ya faru? Na'am malam. Kaman ya bakance?
Yace kamar bayan da ya kamata.
Sai aka ce ta yi tsarki ɗaya? A ina ka fahimta? Wai wanda aka yi zihari shine aka ce ta yi tsarki ɗaya, ta ina? Na'am malam, bismillah, me haɗa zihari da tsarki ɗaya? Na'am. A'a, na ce ba abin da ya faru ko na saduwa ko na zina ko na meye ko da kuskure ko da ganganci, ba abin da ya faru. Kuma matar shi ce, kuma aka ce kuma gashi kuma mene? Na ji kaman wani ya ce kuma mene? To gaskiya ne, ya ce a bari kawai a ba da wannan ansan a zauna lafiya. Shi ke nan malam, Allah saka ma da alheri. To shi ke nan. A dai sha shayi tukunna, wannan malam Usama ne ya mana wannan, Allah saka mai da alheri. To abin da ke faruwa shine, jama'a a ji wannan da kyau, wannan matsalan tana da hatsari matuƙa gaya, kuma gashi yawanci ba a santa ba. Idan mace ta taɓa yin aure a wani gida tana da 'ya'ya, an gane? Tana da 'ya'ya, sai uban 'ya'yanta ya rasu, an gane? Sai uban 'ya'yanta ya rasu, sai ta bar waɗannan 'ya'ya ta yi wani auren. To ana nan bayan ta yi wani auren, cikin 'ya'yanta can namijinta na farko sai wani ya rasu. To idan ya rasu, yana rasuwa za a ce wa uwarsu da take aure a wani gida kar mijinta ya sake saduwa da ita. Idan tana da ciki a sani, in ba ta da ciki a bari dai sai ta yi al'ada in ba ta da ciki. Domin da wannan ɗan nata ya rasu, shi ɗan nata da ya rasu ba yana da abin nan ba, yana da ƴan uwa ba? To sannan kuma uban shi ai ya rasu. To saboda haka su waye magadan shi tunda bai da uba? Da uwar shi da ƴan uwan shi. Dan haka ƴan uwa da suke cin gado kashi nawa ne? Ƴan uwa shaƙiƙai suna cin gado, haka ne? Ƴan uwa li'abbai suna cin gado, haka ne? Ƴan uwa li'ummai suna cin gado, haka ne? Shaƙiƙai uwa ɗaya uba ɗaya suna cin gado. Li'abbai uba ɗaya, dangin walki kenan. Eh, uba ɗaya amma uwa kowa da tashi suna cin gado. Li'ummai uwa ɗaya amma uba kowa da nashi suna cin gado. Da haka idan aka zo rabon gado ya zamana mutum bai da uba, bai da magaji sai ƴan uwan shi. Wa ake fara ba gado a cikin ƴan uwan? Li'ummai ko li'abbai ko shaƙiƙai, wa ake da wa ake farawa? Shaƙiƙai su asibai ne, su cinyewa suke gaba ɗaya, su masu tattarawa ne. Li'ummai su ake fara ba. In dai da akwai shaƙiƙai, ai li'abbai ba su da gado, an sallame su ko? To ture su gefe. Yanzu saurawa ne? Saura shaƙiƙai da li'ummai ko? To sai a zo a ce to ku wannan ɗan uwa naku da ya rasu, li'ummai wanda suka haɗa uwa ɗaya da shi amma uba kowa da nashi, Li'ummai su za a fara ba, idan mutum ɗaya ne a bashi 1/6, in su biyu ne zuwa su 100 a ba su 1/3, sai sauran 2/3 sai a raba wa shaƙiƙai ko? To shine aka ce idan ya rasu sai a ce wa uwarsu ta tsaya, domin idan da akwai ciki a jikinta sanda ya rasu, to wannan cikin na da gadon ɗan uwan shi. Idan babu ciki sanda ya rasu, to a tsaya kar ai wani cikin sai ta istibra'i. Wannan abin yana faruwa ko bai faruwa? To nan wurin an ce ta istibra'i ko ba a ce ta ba? Ta yi zina ne ko an mata fyaɗe ne ko an yi wani laifi ne? Da akwai abin da ya faru? Tana da miji ko ba ta da miji? Yayin shi mijin yanzu gashi an sa shi idda shi ma ƙiri-ƙiri. An sa mai sanction ko? Malam Abdullahi ya ce an sa wa mijin sanction. Me kace? To ka gani shi kan shi mijin an sa mai sanction ko? An ce ne to don haka sai ya kunzugu shi ma an baka shi gefe mijin. Ita kuma matan ita kanta an ce to a tsaya. Tana da ciki, idan sanda wannan ɗan nata ya rasu, idan tana da ciki already, wannan cikin ba ɗan uwan marigayi ba ne lu'ummi? Da haka sai a tsaya ta haihu. Eh, sai a tsaya ta haihu. Ko a tsaya ba za a yi rabon gado ba sai ta haihu, ko kuma a yi rabon gadon a bar rabon namiji. In namiji ne ya ci, in mace ce a bata rabi a raba sauran, in ƴan biyu ne duk wanda ya karɓa ya kawo ciko. Ciko ya biyo gyattai, ko ba haka ba ne? Da haka ka gani idan tana da ciki, wannan mamacin yana
‘Ya'ya kuma idan dama shi yana da ‘ya'ya, kaga uba na hana ɗan uwa cin gado, ‘ya'ya maza
suna hana ƴan uwa cin gado. An gane wannan? Uba na hana ƴan uwa cin gado, ƴaƴa maza suna hana ƴan uwa cin gado. Amma idan ƴaƴa mata ne fa, ba za su hana ƴan uwa cin gado ba. Ƴaƴa mata za su ci gadon a sulus, nisifi ko sulusaini. Sannan a zo a ga ƴan uwa kuma wane ne ke da haƙƙin cin gado a cikinsu, mu gani waye ke da shi waye bai da shi. So wannan ƙadiyya ce mai muhimmanci. Irin wannan akan rafkana game da wannan, sai a ƙoƙari a kiyaye. To nan za mu tsaya insha Allahu. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. Me kace malam? Amin malam, amin malam. Na'am. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة
في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.